Mai magana Prezi Kade. Yau muna mercredi 17 na watan Desamba 2025. Wanga takarda da President Abdulwahab ya kawo na fassara muku dan ya kai a fassara shi. Inda takardan ya huto mana ne daga Burkina Faso, fadan shugaban kasa. Inda directeur de communication na Burkina Faso, President King, shine ya wallafa wanga takarda inda yake gayi cewa yau da maraicen ga, in an ce après-midi, donc shine daga midi ta wuce karhe dai zuwa har yanzu 20 heures kin da nake muku zance duk yana cikin après-midi. Yake une délégation conduite par le ministre des Affaires étrangères. Yake ministre mai kula da zancen wasu ƙasashe da ƙasashe ko kuma wasu ƙasashe da Najeriya, ministre da ke kula da maganganu da ke tsakanin su, ministre kin nan ya tashi daga can Najeriya da tawagashi, délégation kenan, sun ka zo sun ka gani shugaban ƙasar Burkina Faso, Captain Ibrahim Traoré. Sun zo ne kuma wanga zawar da sun kai, sun zo ne su ba shi hankuri, inda suke gayi cikin takarda cewa sun zo ne sun yi nadama da abun da ya wakana satin da ya wuce, da jirgin su guda ya sabka ko kuma ya shiga cikin hilin Burkina Faso ba da izinin 'yan Burkina ba. Don kun sani sarai cewa yanda kun ka san akwai iyaka tsakanin Niger da Mali, akwai iyaka bakin Najeriya da Niger, akwai iyaka bakin Burkina da Cote d'Ivoire, kasa da mu mun ka sani masu shiga mota. To haka nan ne ko can sama akwai iyakan wata kasa da wata kasa, wanda wani kasa bai tadda jirgi ya zo ya wuce cikin wata kasa ba da izinin 'yan kasan ba. To wannan jirgin ya zo ne ba da izinin ƙasar Burkina Faso ya zo ya wuce don ya kai hari, kamar yadda kuna da labari cewa watan da ya wuce, ko kuma ce 7 da ya wuce cikin wanga watan da muke nan Benin, sojawa sun zo su yi juyin mulki inda 'yan Najeriya sun ka kawo gudunmuwarsu inda sun ka hana juyin mulkin nan ya tabbata. To bisa kan wannan ne jirgin guda na Najeriya da ke ɗauke da soja guda tara da matukin jirgi biyu sun ka tashi 11, jirgin da ya shiga cikin faɗin Burkina Faso an ka ce sai ya sabka ko kuma a sabkar da shi. Don kar a buge shi ya sabka. Yanzu da nake muku zance jirgin yana nan Burkina da sojoji tara da matukin jirgi biyu. Wa'annan da 'yan Burkina sun ka riƙe shi yasa wanga tawaga da ministre na affaires étrangères ya shiga gabansu sun ka zo suna neman gahora zuwa ga Captain Ibrahim Traoré da abun da sun ka yi, sun yi aikin asha, suna neman gahora da ya yaye musu bisa kan abun da ya wakana. Bayan wannan kuma yake suna so kuma su diba tsakanin su hanyoyin da za su bi na sada zumunta da yanda za su yi aiki tare don ci gaban kasashensu da juna. Kun san na tabbatar cewa Ibrahim Traoré ya saurare su, amma ya amince musu sai ya yi shawara ga abokan shi. Kun san Niger, Mali, Burkina suna ga aiki tare kenan, irin wanga ayyuka na kasa gaba ɗaya ne. Niger, Mali, Burkina kuma sun zama kasa ɗai. Kenan wani abu da ya faru cikin wata kasa cikinsu na dukansu ne. Dan shi sai ya yi magana da 'yan uwan shi Niger da Mali da Burkina bisa kan maganan da sun kaje, sannan ya ba su amsa. Bayan wannan kun sani sarai cewa duk tun shekarar da ya wuce 2024, shugabannin namu na ƙasashen guda uku, Niger, Mali, Burkina, sun ba chef d'état-major kin guda ukun hanya da su diba yanda ya kamata su tsare ƙasashen namu guda uku. Bisa kan wannan dibin yanda za su yi su tsare ƙasashen namu guda uku shine sun kace duk wata kasan da ya tadda wata jirgi da ya zo ya ƙetare ƙasar ga namu guda uku ba da izinin ƙasashen namu na AES ba, buge shi za su yi su saukar da shi. To, dan 'yan Afirka ko 'yan duniya su sani sarai cewa ba su nan ga yi aiki da ba na cikin hanya ba, shi yasa an ka dai sabke wanga Dan duniya ya sani da gaskiya ne abun da suke gayi, ya shiga hilinsu ne ba da hanya ba. Dan shi ne kun ka gani wanga abun ya koma ya fito ya bayyana karara cewa da gaske ne wannan shigar da jirgin ya yi ba da izinin Burkina ba. Kenan yanda su sun ka aje shugabannin sojawa, chef d'état major guda uku, kamata yi jirgin nan a wake shi tun sama, amma sabkar da shi na jan kunnen wayansu ƙasashe. Kenan in kunne ya ji, jiki ya tsira. In Allah ya sa wanga sun sake shi, wanda ya sake ya koma zawa a nyanyake shi insha Allah.